Hudubar mu tana magana akan a nisanci zaluncin juna, kamar yadda zaluncin yake ta bayyanuwa kuma matsalarsa tana ta fitowa da illoli iri daban-daban. Sannan muna addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kuma tsare mana wannan jiha din, ya zaunar da mu lafiya, ƙasa ya tsare ta gaba ɗaya. Waɗanda suke da burin tada fitina, muna roƙon kai Allah, in za ka shiryar da su ka shirya su, idan ba masu shirya ba ne Allah ka rinjayar da musulunci da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Hudubar tana tsoratar da musulmi akan kada ya zalunci kowa, kada kuma ya zalunci kansa bayan bai zalunci kowa ba. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, ƙarshen gida mai kyau na masu tsoron Allah ne. Babu shishigi da ƙetare iyaka sai waɗanda suka yi zalunci. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya, kuma shine Allah na farko kuma shine na ƙarshe. Ma'ana shine abin bautar mutanen farko kuma shine abin bautar mutanen ƙarshe. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kira zuwa ga addini tsayayye tabbatacce, kuma mai kira zuwa ga shiriya wacce shine mai shirya zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah muminai, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin babu wani rabauta da zai babu rabo a gare ku a wannan duniya, sannan babu wata tsira a kuma lahira face sai da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku masu imani, hakika zalunci da ƙetare iyaka da shiga haƙoƙin wasu zalunci na wanda yake mai girman gaske, kuma shine sababi na kowane irin sharri, kuma shine sababin da yake kawo barna da fasadi a bayan ƙasa, sannan shine tushe na kowane irin bala'i da kuma saukar da hukuma. Saboda haka zalunci ya zamanto wata maɓuɓɓuga ce wacce ba ta da kyawu, kuma ababa ce mai halakar da al'umma ko mutane. Sannan kuma shine maɓuɓɓuga wadda take ta sharri da munanan abubuwa da za su biyo baya. Daga gare shi ne dukkan wasu igiyoyi suke tsinkewa da kuma wasu aibubbuka suke bayyanuwa da laifuffuka iri daban-daban. Duk lokacin da zalunci ya watsu a cikin ƙasa, babu shakka wannan ƙasa ɗin ta ƙulla ma kanta ƙudurin sabuban gushewarta, sannan da juyawarta cikin al'amura. Da shi zalunci ne gidaje suke ɓaci, sannan kuma da zalunci ne wato garuruwa suke rushewa, sa'annan kuma wato gurare suke lalacewa. Da shi ne Allah yake saukar da fushinsa, shi Allah makaɗaici kuma mai tilastawa mai ƙarfi. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, yana faɗi a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, yana cewa waccan alƙariya ce muka halakar da ita a lokacin da ta yi zalunci. Ya sake faɗi yana cewa haka nan kamun Ubangijinka yake yi a lokacin da ya kama alƙariya tana azzaluma, domin kamunsa mai tsanani ne kuma mai raɗaɗi. Sannan Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa da yawa mun halakar da alƙariyoyi waɗanda suke sun zamanto azzalumai. Sannan Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa da yawa daga cikin alƙariyu waɗanda muka halakar, waɗanda a lokacin da muka halakar da su suna azzalumai, sannan garuruwan suka sun koyo a kansu suka lalace babu masu zama, saman garin ya dawo ƙasa, sannan rijiyoyinsu duk sun wofanta, katangunsu kuma babu masu zama a ciki. Ya ku masu imani, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore zalunci a kansa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani mabuwaye da ɗaukaka, yana cewa Ubangijinka bai zama mai zalunci ga wani bawa ɗaya ba, ko kuma bai zama mai zalunta ga bayansa ba. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa Ubangijinka ba zai zalunci mutum ɗaya ba. Sannan ya sake faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa lalle Allah Ubangiji ba zai zalunce ka misali ƙwayar zarra ba. Ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani ɗin yana cewa Allah bai zama yana nufin ya zalunci bayansa ba. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a kansa zalunci. Ya zo a cikin hadisi na kudusi daga Abi Zarrin, Allah ya da shi, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa cikin abin da ya ruwaito daga Ubangijinsa mafi ɗaukaka da albarka.
Yana cewa ya ku bayi, hakika ni na haramta ma kaina zalunci, sannan na sanya shi a tsakaninku haramun ne, don haka kada ku yi zalunci. Allah ya yi shelantar kuma ya sanar da bayansa cewa a cikin wannan hadisi mai girma cewa Allah ya haramta ma kansa zalunci, sa'annan kuma kafin ya haramta shi, wato ya haramta ma kansa zalunci kafin ya sanya shi haramun ne a tsakanin bayi, sai dai ya haramta ma kansa. Hakika manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya isar kuma ya yi shela kuma ya yi bayani haramcin zalunci yana daga cikin mafi girman abin da yake lalatar da al'umma ya kuma jawo mata wasu al'amura daban-daban. Manzon Allah ya yi wannan shela ɗin ne a cikin huɗubarsa a ranar Arfa, wadda yake cewa ku saurara, lalle jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a kanku, kamar yadda yake a wuninku na yau ɗin nan mai alfarma, a cikin wannan wata naku mai alfarma, a cikin wannan gari naku mai alfarma. Ya zo a cikin sahihi na Buhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku ji tsoron zalunci ya ku bayin Allah, domin shi zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Hakanan kuma ya faɗa cikin abin da ya ruwaito har yanzu daga wani wanda Imam Muslim ya ruwaito da waninsa, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, kuma ba zai tabar da shi ba, kuma ba zai wulaƙanta shi ba. Ya ishi dan adam sharri ya wulaƙanta dan uwansa musulmi. Babu shakka Allah yayi barazanar waɗanda duk suka zamanto jagorori na zalunci da iyalansu. Allah ya musu barazanar ko alkawarin cewa wato zai ɗora musu wannan hukuncin zaluncin a kansu. Mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa kada waɗanda suke zalunci su yi tsammanin Allah ya rafkana ko ya manta su. A'a, Allah bai manta su ba, yana musu jinkiri ne zuwa ga wani wuni wanda idanuwa za su fito a wannan lokaci, kuma dukkan wani uzuri ba zai yi amfani ba. Allah ta'ala maɗaukaki yana madakata, yana jiran dukkan wanda ya zalunci wani, sawa'un harka ce ta abin nan ta ibada ko harka ce ta mu'amala ko ma wace irin harka ce. Hadisi ya zo daga imamul wato daga Abi Musa al-Ash'ari yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle Allah yana yin jinkiri ga wanda yake azzalimi har lokacin da Allah ya kama shi sai ya zamanto ba zai iya kubcewa daga hannun Ubangiji ba. Sannan sai manzon Allah ya karanta wannan aya yana cewa haka nan kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙariya tana azzalima, domin shi kamun Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsanani ne kuma mai raɗaɗi. Hakika Allah ya la'anci dukkan mutane da suka zamanto azzalumai, saboda faɗin Allah da yake cewa ku saurara, tsinuwar Allah ta tabbata akan waɗanda suke azzalumai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, sarki ya tabbata gare shi, cewa yana da ƙiyayya matsananciya akan waɗanda suka zamanto azzalumai, domin Allah ya faɗa yana cewa shi Allah baya son waɗanda suke masu yin zalunci. Ya ku bayin Allah, zalunci a wajen Allah yana daga cikin abin da yake mafi girman sababin da yake ɗauke zaman lafiya a ƙasa, kuma yakan gusar da ni'ima a cikin ƙasa, yakan kuma gusar da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, sawa'un a ɗaiɗaikun mutane ne ko kuma a al'ummar gaba ɗaya. Ƙur'ani ya ba da labari yana cewa waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba da shirka, to waɗannan su ne suke cikin amincin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma su ne waɗanda suke shiryayyu. Kowa da irin yadda ɗaiɗaikun al'umma da kuma gurub-gurub ɗinta, kowa sakamakonsa yana samunsa na zalunci da ya yi irin gwargwadon yadda ya yi zalunci, hakan Allah ke ɗauke masa aminci a cikin zuciyarsa. A ɗaiɗaikun mutane suna yin zalunci, Allah sai ya cika zukatansu da tsoro. A al'ummance mutane idan suka yi zalunci, Allah zai ɗauke musu aminci ya sanya musu tsoro da kuma kawar musu da wasu ni'imomi da suke amfanuwa da shi, domin sakamako kullum yana zuwa ne daga irin aikin da mutane suke aikatawa. Ubangijinka dai ya ce shi ba azzalumi ba ne ga kowane mutum ɗaya ko kuma ga bayi. Ya ku masu imani, ku ji tsoron zalunci, domin annabinku mai gaskiya abin gaskatawa Ya ba da labari cewa a ƙarshen zamani duniya za ta cika da zalunci da kuma danne haƙoƙi iri daban-daban. Duniya za ta cika da irin wannan nau'in zalunci ɗin. Sai ga munan yanzu muna shaida faɗin annabi da ya ba da labari, gaskiya ta tabbata cewa yanzu zalunci ya cika duniya. Gidaje sun cika da zalunci, ofisoshi sun cika da zalunci, kasuwanni sun cika da zalunci, haka har gonakai, ko ina ka samu zaluncin mutane ya bayyana. Wannan ƙarshen zamanin Allah ya cika duniya da tsoro, ya kuma cika ta da rashin zaman lafiya, ya firgita kowa saboda zaluncin da kowa yake ciki. Kowa baya cikin kwanciyar hankalinsa, domin shi zalunci duk inda ya watsu ya kuma yaɗu tsakanin mutane, musamman zaluncin zubar da jini, musamman zaluncin ƙwace dukiyar mutane, musamman zalunci da ake ƙwace kayayyaki da dukiyar mutane, da kuma ci musu mutunci da zaluntar su, da munanan abubuwa na faɗe da keta mutuncin mutane da ake yi. Waɗannan ba za su bar al'umma ta zauna lafiya ba. Idan waɗannan abubuwa suka bayyana cikin al'umma, jini yana zuba babu gaira babu dalili, dukiya ana sace ta babu gaira babu dalili, sannan ana ƙwace kayan mutane, ana cin mutuncin mutane. Babu shakka Allah ba zai zama da aminci a cikin irin wannan al'umma da ta ɗauka makanta irin wannan aiki ba. Da yawa muna gani daga shugabannin gidaje, daga shugabannin iyalai, daga shugabannin gida, za ga cewa shi da kansa yake zaluntar 'ya'yan shi, yake zaluntar matan shi, yake zaluntar makwabtan shi. To ina kuma ga hukumar da take mulki a kansa, me zai hana ita kuma ta danne shi? Me zai hana kuma ta ci zalinsa? Me zai hana ta bashi haƙƙinsa? Ba zai yi ba. Ya zalunci 'ya'yansa, ya zalunci matarsa, ya danne musu haƙƙi. Da yawa daga cikin mazaje suna da hali amma ba su iya ciyar da iyalansu, kuma ba sa ba su, kuma ba sa kyauta ma 'ya'yansu, zaluntar su suke yi. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa suna ta dalisi akan kayansu don zaluncin su samu kuɗi. Kayan da bai kamata a sai da shi ba ana sayar da shi, ana sai da abu mai aibi, ana gauraya abu na ha'inci a sayar, ana cutar da mutane, ana cin riba, ana yin ha'inci a cikin mu'amala iri daban-daban. Ta yaya al'umma za ta zauna lafiya? Da yawa daga cikin masu mulki kuma waɗanda suka jibinci al'amarin mutane sun yada littafin Allah, sun jefar da manzon Allah, sun jefar da hadisan manzon Allah, duk a bayan bayansu sai abin da suka ga dama suke. Suna hukunci da dokoki da ba na Allah ba, waɗanda suka sa ma kansu, kuma suna zaluntar mutane, ba su da adalci a cikin waɗanda suke jagoranta, kuma ba sa raba dukiyar al'umma a bisa daidai. Waɗannan al'amura duk sun faru. Saboda haka al'umura dole al'umma ta zamanto tana cikin tsoro, Allah zai cire mata aminci, ba zai zaunar da ita lafiya ba. Da yawa daga cikin waɗanda suke sake harshen su su zagi uban kowa yadda suke so, su yi rubutu a duniyar intanet, su ɓata mutane, su yi komai da abin da suka ga dama. Wannan nau'i ne na zalunci, su shiga mutuncin mutane, su ci mutuncin su, wani lokaci ma da ƙarya da yaɗa abubuwan da ba su kenan ba, dan dai kawai ta da hankali da abubuwan da ba su dace ba, don kuma neman zubar da jini. Da yawa da yawa da yawa irin waɗannan suna faruwa. Ƙur'ani kuma dama yana cewa idan kun bi mafi yawan mutane to sai sun ɓatar da ku daga barin bin hanyar shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, ku riskar makanku al'amari na tuba da komawa zuwa ga Allah tun kafin lokaci ya kure muku. Babu wani abu da ya rage muku illa 'yan lokuta kaɗan, nan gaba kaɗan kowa zai samu kansa cikin waɗanda za a tada shi a kabari, kuma Allah zai fitar da abin da ke cikin ƙirjinsa, kuma zai masa hisabi, in ma gidan wuta wa in ma gidan aljanna. Kuma a gare shi ne shi Allah dukkan wata husuma da musu da jayayya za ta koma gare shi gaba ɗaya, a can za ta taru. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci ga dukkan wanda ya zalunci daga wanda ya zalunta, domin Allah ya hallale al'amura ya warware su. Ya ku ƴan uwana, daga cikin zalunci ya kasance mutane suna su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala kuma su tuba daga barin zaluntar mutane tun kafin lokacin da zai zamanto dirhami ba zai yi amfani ba ko dinari ba zai yi amfani ba. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya kasance a gurinsa akwai kayan zalunci na wani a gunsa, ko na mutuncinsa, ko na dukiyarsa, ko na wani abu nasa, ya yi ƙoƙari ya warware wannan al'amari tun kafin ranar da za ta zo dinari ba zai yi amfani ba, dirhami ba zai yi amfani ba. Idan ku ya kasance Yana da aiki nagari, to za a ɗiba daga ayyukansa ne a biya waɗanda ya zalunta, a biya waɗanda ya ɓata, a biya waɗanda ya shiga mutuncinsu. Sannan kuma idan ya rage a yi masa hisabi. Idan ku ya kasance ba shi da kyawawan ayyuka, za a ɗebo munanan su ne a ta jibga masa, sai a ɗora masa, sa'an nan sai a harba shi cikin wuta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku muminai, martabobi na zalunci ko matakai na zalunci suna da yawa. Daga ciki akwai wanda ɗan adam shi da kansa yake zaluntar kansa, ya je ya aikata aikin sabo, ya yi sata, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya zagi wani, ya ɓata wani, shi da kansa yake zuba ma kansa zunubai, yake ta aikin sabo, yana zaluntar kansa da kansa. Dukkan wani zunubi da kurakurai wanda ɗan adam ya aikata, ya kai bawan Allah, ka sani wannan zaluncin a kanka yake, kuma daga gare ka ya dawo, kuma kai za a yi mai hisabi, kuma kai za ka karɓa. In ma zalunci ne, kai za ka zalunci kanka da kanka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda ya ƙetare dokokina ya saba mun, waɗannan su ne azzalumai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mamakin yawan mutane da suka zamanto a yau suna ambata ma kansu zunubai, suna aikin zunubai, suna ganganta zunubai, kuma sun sani. Allah ku gashi ya ba da labari ya halakar da wasu mutane, yana cewa ban zalunce su ba, suna suka zalunci kansu da kansu ta hanyar munana ayyukansu. Ya kai bawa, ka riƙe harshenka, ka riƙe mutuncinka, ka daina zaluntar wani, ka daina cin mutuncin wani, ka daina rubutu kana ɓatanci, kana zagin mutane, ka daina aibanta wasu mutane, domin duk abin da ka shuka shi zaka girba. Dukkan wani mai zunubi da dukkan wani mai saban Allah ya sani yana jawo ma kansa ne bala'i a ranar da zai karɓi wannan sakamako a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ranar da za a bijiro azaba kamar yadda Qur'ani ya ambata, za a fito da jahannama a kiri-kiri ga waɗanda suka zamanto azzalumai, da azaba wacce take mai raɗaɗi, da uquba wacce Allah zai yi akan wannan. Saboda haka ka sani kai kaɗai ne za ka shiga, kuma kai kaɗai za a yi masa sakamako. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana cewa a hajjinsa na ban kwana, yana cewa ku saurara, ba wani mai laifi da zai aikata laifi face a kansa yake yi, bai yi ma Allah ba, a kansa ya aikata, kuma zunubinsa ba zai shafi kowa ba. Lokacin da ka zagi wani, ko ka ɓaci wani, ko ka ci mutuncin wani, ko ka danne haƙƙin wani, ko ka zalunce shi, ka ƙwace masa wani abu, ko ka zubar da jininsa, ranar da za ka zo kana kuka domin za a kwashe daga ladanka kuma a bashi, to wannan rana kai ka zalunci kanka da kanka. Don haka ka sauƙaƙa ma kanku, ku sauƙaƙa ma kanku ya ku bayin Allah da zaluntar mutane, wato da zaluntar kuma kawunan ku da kanku, ta hanyar sadar da bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma barin abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ku, da kuma tuba daga abin da baku kuka jinkiri baku aikata shi ba, ku tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mu'minai, ku sani Allah tsarki ya tabbata gare shi ya hana zalunci daga dukkan fiskokin zalunci, ko ma wace irin fiska ce. Sannan Allah ya umurce mu da a yaƙi waɗanda suke azzalumai, a nusar da su, a kuma hana su, sannan a ɗage zalunci akan waɗanda aka zalunta. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanninsa ne kuma ya saukar da littafi tare da su domin tabbatar da adalci da tsayar da adalci da kuma ɗauke zalunci a bayan ƙasa. Qur'ani yana faɗin cewa haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da hujjoji mabayyana, muka saukar da littattafai tare da su da kuma mizani domin mutane su tsaya akan adalci. Idan muka bar mai zalunci kamar yadda hukuma take barin mai zalunci, ba mu kama hannunsa ba, babu shakka mun saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka duk wanda ya yi laifi ya kamata a hukunta shi da irin laifin da ya yi. Idan ba haka ba, Allah ya yi mana barazana da alkawarin cewa zai kawo azaba gamammiya a lokacin da ana kallon mai zalunci aka bar shi yake zalunci ba a hana shi ba, kuma Allah zai kawo jarrabawa magaggauciya akan mutane. Abubakar Siddiq yana faɗi cewa cikin maganganunsa yana cewa ya ku mutane, kuna karanta wannan ayar Allah yana cewa ya wanda Allah yake cewa ya ku masu imani, kowa ya ta kansa, wato waɗanda suka ɓata ba za su cutar da ku ba matuƙar dai ku kun shirya. Sai yake cewa ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutane a lokacin da suka ga mutum yana zalunci ba su riƙe hannunsa ba, ba su hana shi ba, to an yi kusa a saukar da bala'i na uquba wanda zai game kowa da kowa. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi. Hana zalunci ko ɗauke zalunci ko inkari akan azzalimi wajibi ne akan hukuma, wajibi ne akan ɗaiɗaikun mutane, gwargwadon kowa yadda zai akan ikonsa da kuma sabon damarsa da yalwatar da ta same shi. Saboda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Taimaki ɗan uwanka azzalumi ko kuma wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce, ya banzan Allah, wannan dai shine wanda aka zalunta, za mu taimake shi, amma ya za a yi mu taimaki wanda ya zalunci? Manzon Allah ya ce, ku riƙe hannunsa ku hana shi zalunci. Don haka ku ƙarfafa ma kanku, ku tsayar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a kanku wajen taimakon addininku da mu taimaka ma 'yan uwanku. Wannan yana daga cikin al'amura masu dama. Al'amari na farko shine ku tuba ma Allah tuba ta haƙiƙa daga dukkan zunubanku, domin Alƙur'ani yana cewa ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai gaba ɗayanku, babu shakka za ku samu rahama. Yau kuma abin da ke sabon wannan al'umma ta hanyar aikata abubuwan da suke aikatawa da hannunsu suke aikata musibu da bala'o'i iri daban-daban, waɗanda suka zo suka binne musu zaman lafiya, suka binne musu aminci, suka karya tattalin arzikinsu, suka kai su wani hali daban na firgita da rashin da wato da tashin hankali iri daban-daban. Duk waɗannan abin da hannayen mutane ne yake aikatawa. Qur'ani yana cewa dukkan abin da ya same ku na musiba yana daga abin da hannunku ya aikata, amma duk da haka Allah yana sauƙi akan mafi yawa daga cikin abubuwan da kuka yi. Tuba zuwa gare ku ya ku bayin Allah, lalle da mutane su tuba zuwa ga Allah. Tuba ga Allah yana daga cikin abin da yake mafi girman sababin da yake ɗauke zalunci a cikin al'umma, kuma yana da ɗaya daga cikin abin da yake ɗauke shugabanni waɗanda suke masu tasalluɗi akan mutane. Ibn Qayyim Allah ya masa rahama yana cewa bai zama gabawa ba a lokacin da aka zalunce shi ko aka cutar da shi, abin da ya fi masa amfani shine ya koma zuwa ga Allah ya tuba ta haƙiƙa a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake taimaka masa. Abu na biyu shine ya ku bayan Allah, ku shimfiɗa hannayenku na taimako akan waɗanda suka zamanto suna cikin wahala ko waɗanda aka cutar da su, sawa'un a kusa da ku yake ko a nesa da ku yake. Wannan kuwa daga dukkan abin da zaka iya gabatarwa gwargwadon abin da kake jin zaka iya taimakawa, ka taimaka ma wanda yake mabukaci, musamman ma ya ku ƴan uwa, mutane ba za su gushe ba cikin wannan alheri. Babu shakka wasu suna da wadata, wasu suna cikin arziki, wasu suna cikin jin daɗi, wasu ko suna cikin wahala. Da haka ka taimaki waɗanda ba su wato suke cikin wahala, domin Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai sanya maka taimakonsa, kuma zai yi maka albarka, kuma zai taimake ka a cikin dukkan al'amura. Idan ka rasa abin da zaka bayar ko baka da shi ga 'yan uwanka, to ai Allah ya shirya ka baka rasa harshen yin addu'a ba. Don haka harshen ka ya zama to bai yin addu'a da faɗan abubuwa na alheri tare da tawabu'i da bayyana neman sauƙi a gurin shi Allah ko da yaushe. Kuma ka rinka addu'ar Allah ya ɗaukaka musulmai da addinin su akan waɗanda ba su ba, kuma ya kaskantar da waɗanda suke maƙiyan addini. Ku roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa muku ga ƴan uwanku waɗanda suke raunana, waɗanda suke neman taimakon ku cikin arzikinku ko kuma cikin addu'o'inku. Domin addu'ar wanda aka zalunta, wato Allah yana amsa ta ba tare da wani hijabi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wa Mu'adh bin Jabal a lokacin da yake tafiya Yaman, yana ce masa ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta, domin babu wani hijabi tsakaninta da tsakanin Ubangiji. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم اهد شباب الإسلام والمسلمين، اللهم اهد شباب الإسلام والمسلمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن والطمأنينة في شمال نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.